Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu. Keshi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Barkanmu da sallah, barkanmu da sallah, barkanmu da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Muna roƙon Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu da zunubinmu don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai fatawoyin da nake so in bayar akan jinin layya da in an yanka rago jelan na layya fa, ko an yanka raƙumi jelan shi ma na layya, ko shanu ka yanka jelan na layya, ko akuya ne jelansa na layya. In ba na layya ba, ba zai yi ba. Maigida, ni mutum ne wanda ban da hassada ko girman kai. Idan na ce zan yi, ka saurara. In ka ga bai yi ba, Allah ne bai ƙaddara ba. Bakin mutane ba sa hana ni yin abun da nake. Saboda na riga na nuna wa Allah tintini. Cune-cune da waɗansu maganganu da irin baƙin cikin da suke so su sa mutane ba don komai ba ne, don fatawoyin da ake bayarwa ne. Hassada ya rufe zuciyarsu, ba su da imani. Amma Allah ya fi ƙarfinku. Wallahi Allah ya fi ƙarfinku. Mu je zuwa maigida, bari mu fara ta rago. Ragon layya idan an yanka, an kwantar an yanka, ai yana kwance a kan kunnensa na hagu ne ko? Yawanci wannan kunnen jini yana taɓawa. Iya wannan kunnen za ka yanka. Maigida, ka saurare ni in baka sirrin kuɗi. Ba wai aljanu ne za su kawo ma ko kuma in ce ifiritu zai kawo fa. No, Allah ne zai ma buɗi. Ka saurara bidiyon nan. In ka samu wannan kunnen, za ka cire ne a kan ragon sai ka shanya. In ya bushe ka daka, ka gyara shi mai kyau. Maigida, da Allah duk lokacin da in dare ya yi, ka nemi naira gudan 1000 sai ka ɗibi garin wannan kunnen kaɗan ka zuba 1000n. 1000n da garin sai ka saka a bokiti na wanka ka zuba ruwan ɗumi minti 30. Za ka ga yadda 1000n ya zamo, kai da kanka za ka gani ba sai wani ya gaya ma. Sai ka ɗauki wannan ruwan ka yi wanka da shi. Maigida, kwana 4 nake bayarwa. Da ina gyarawa ma ina aika wa mutane. Yanzu bana yi. Cin amana ya yi yawa. Rashin yarda ya yi yawa. Sai sa na dakatar. Amma ba da fatawoyi yau zan yi, gobe zan yi, jibi zan yi, saboda ba a haifi wanda zai iya dakatarwa ba. Ka gane? Saboda don Allah, don Annabi kuma idan ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari, kar ka zo gidana, kar ka ba ni kuɗinka. Ai ɗa namijin da ya gayi kalmar nan ya kamata kai ma in mai hankali ne, ka yi tunanin wani abu. Wannan tsohon zance ne ya wuce. Jelansa na mallaka ne, amma ragon layya ne. Jelansa na mallaka ne. Idan an yanka zuwa baki-bakin jelan kamar haka, a wurin sirrin gaba ɗaya yake. Iya nan haka, za ka guntule. Sai ka yayyanka, ka yayyanka, ka yayyanka, ya zama yanka ƙanana, ƙanana, ƙanana. Sai ka nemi gishiri ka barbaɗa kai ka bari. In sun ɗauke juna ka daka ko kuma ka soya, zai zama baƙi ai ka dirza sosai. Hajiya ko kuma in ce Alhaji, duk wanda yake so ya mallaki matan shi ko yara ba sa ji ko yara suna shaye-shaye, sauƙi ya zo da yardan Allah. Wannan ne za a ɗiba kaɗan kawai, a sa masa ruwan ɗumi kawai a sha. Duk wanda ya sha sau ɗaya shi kenan. Har duniya ta tashi. Kai, ya fi na hancin alade ma sauri. Kaga alade ɗin bai halicci mu musulmai mu yi mu ci ba. In ba haka ba na san wani sirri a fatan alade. Idan har ka yi shi maigida, yanzu sai a kira ka da wani suna. Sai an kira ka Biji. Ni na faɗa, matashi mai kuɗi ba, sai an kira ka da shi. Billahi lazi. Fatansa kawai, banda jelan, banda hancin. Ka san alade baya gani straight haka ai. No. Gefe yake gani, yana gani nan, yana gani nan. Amma gabansa daidai sai ya yi hikima.
Ba ga ana korinsa zai zo har ya tunkure ka tukuna ya yi kwana ba. Yana gani ta gefe. Wannan dukan ba kai karatu ba, hankalinka ba zai iya ɗauka ba. Mai gida, rayuwan nan ba komai ba ne. Sharri, makirci baya hana wutan da Allah ya kunna ya mutu. Ko da yaushe za ka ga yana ci da wuta ne, saboda Ubangiji ne ya ce kun, abun ya ce faya kun. To kar ku ba kanku wahala. Mu je zuwa kayan cikin ragon da aka yanka ragon, kayan cikin shi, ciyawan, kar ka zubar. Babban abu ne wanda tunaninka ba zai kawo ba, zan gaya ma. In aka farka cikin, an cire kashin cikin, sai ka nemi wuri ka shanya ya bushe. Mai gida, idan an kawo mutum mai farfaɗiya, don Allah ka ɗauki kaɗan kawai ka sa wuta. Ana shaƙa wannan hayaƙin za ka ga alhamdulillah. Idan an ce maka kansa ta kama mutum, an yi magani, an yi magani ya kasa yiwuwa, ka ce musu akwai magani. Wasu suna cewa babu magani, ƙaryanku ne, akwai magani. Ni ne zan gaya ma, saboda na yi ne, na samu kuɗin shi. Ka fahimta? To, duk abin da na gaya maka kan abubuwan nan kawai ka gama ya shiga kanka. In Allah ya kayan cikin shi har yanzu. In iska yana damun mutum. Wannan 'yan uwana malamai nake ba. Ka ɗebi kaɗan ka ba su, suna yin hayaƙi za su ce wallahi malam mun fara samun sauƙi. Na uku, zuciyan shi. Mai gida, dukiya ne. Ni Muhammad ni na faɗa. In an yanka maka zuciyan kawai ka nema ƙayan beguwa guda 102. Ko ta yaya za ka yi dai ka yi, ka cusa su duka a cikin zuciyan. Sai ka nemi wuri ka shanya har da ƙayan beguwan. Za su bushe tare sai a daka. In aka daka yayi laushi, mai gida za ka ga ikon Allah. Za ka ga ikon Allah mai gida. To, abin da yake tafiya har yanzu kayan ciki, ciyawan kayan ciki har yanzu da shi nake har yanzu. In an ce ma mutum, wasu suna shakka, wani ya ce yana da cuta, wani ya ce yana da ƙanjamau, wani yana ce yana da kaza kaza. Kwantar da hankalinka. Sauƙi ta zo har gida. Wannan ciyawan ne za ka nemo. In ka samu wannan ciyawan, a galan za ka ɗora. Ka tabbatar galan ɗin ya cika sai ka zuba ruwa. Ba ka zuba ruwa ba, gidanka ko a wani wuri sai ka binne galan ɗin. Zai yi sati. Idan ya yi sati, za a ciro shi. In aka ciro shi, akwai matsala fa. Akwai matsala gaskiya.